Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum Muhammad, wannan saƙo naka ne na musamman kuma muna yi ma fatan alheri. Shugaban ƙasarmu na Nijar, akwai ababen da suke kasancewa a cikin ƙasarmu wanda kana da masaniya ko kuma baka da masaniya, saboda yanayin yadda ababen suke kasancewa bai kamata ba a ce baka da masaniya akan wannan abin. To wannan saƙo ne naka na musamman, kuma ina fata wannan bidiyo ya isa gare ka, ka saurare shi, ka ji shi da kunnen basira, sannan kuma ka yi adalci ga 'yan Nijar gabaki ɗayansu. Abin da yake kasancewa game da manoma da makiyaya, shugaban ƙasa ka ji tsoron Allah. A cikin 'yan Nijar duka Nijeriyan Nijeriyan ne, a bar fifitawa a riƙa nuna wani ɗan Nijar ya yi wani ɗan Nijar. Game da ababen da suke kasancewa ga makiyaya da manoma, ya kamata shugaban ƙasa ka duba wannan lamarin, kuma ya kamata a ce an yi doka a cikin jamhuriyar Nijar, an yi doka mai ƙarfi tsakanin makiyaya da manoma, wadda za ta bai wa manomi dama idan ya noma amfanin gonar shi, ya girbe amfanin gonar shi, ya tattare amfanin gonar shi, sannan su kuma makiyaya su zo su ci gonakai. Saboda game da ababen da suke kasancewa, manoma sun je sun yi noman su, shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammad, sun je sun yi noma, ba a san ba irin wahalar da mutum ya yi ya je ya yi noman shi. Wani sai ya je ya yi barema, ma'ana in aka ce barema, wani sai ya je ya yi noma a gonar wani kwana ɗaya kwana biyu ya samo abin da zai ci da iyalan shi, sannan ya zo kuma ya koma gonar shi ya je ya yi noma. Wani bai da abin da zai noma, in yana da wani ɗan uwa daga ƙasar waje shine zai aiko mishi kuɗi ya sa ya yi noman. Wani bai da abin da zai yi noman a cikin gidan shi, kuma bai da ɗan uwan da zai aiko mishi daga ƙasar waje. Hakanan zai bubbuga ya san yadda ya yi ma kanshi noma dolin shi. Rabi ya je gonar wasu ya yi noma don ya samu abin da zai ci da iyalan shi. Rabi ya zo gonar shi ya yi noma. Kuma duk da haka nan a ce lokacin girbin amfani ya yi, manoma wahalar da suka sha. Saboda tsakani da Allah yanzu taimakon gwamnati kahin a ce ya iso ga talaka, talaka in mutuwa za su yi sun mutu. Amma yadda manomin nan ya sha wahala, ba a san ba yadda ya sha wahala ya je yi noman shi. Ya kamata a ce an yi mishi adalci, an bar shi ya tattare amfanin gonar shi, in ya so hulani makiyaya ko kuma duk inda makiyayi suke, sannan su zo su ci gonakai. Bai kamata ba mutum manomi ya yi noma da amfanin shi a cikin gona, hatsi ga nan a tsaye ba a yanke ba, dawa ga ta nan a tsaye, akwai wake, a ce makiyaya su zo su sa dabbobinsu su cinye ma mutum gona. Sannan kuma akwai sarki na Abalak, Abala mai ruwa ne ina ganin, ko Abala mai kumanda ne, wanda an je an yi ma manoma ɓanna cikin gonakansu. Idan da adalci shugaban ƙasa, wannan sarkin kamata ya a tsige shi, bai kamata ba a ce an bar shi bisa kan mulki. Idan da adalci shugaban ƙasa, an je an yi ma manoma ɓanna da ranar ƙiri-ƙiri ido yana gani, suka je suka tattaro dabbobin nan, hatta hulanin makiyaya wanda suka shiga suka musu ɓanna, sai da suka zo gurin sarki. Da farko suka je gurin jandarmomi suka kai ƙara, jandarmomi suka ce musu ku je gurin sarki. Suka je gurin sarki na wannan yanki nasu, suka gaya ma sarkin nasu, amma sarkin nasu da ya buɗe baki me ya ce musu? Ca yayi ɓannar rana banda ita a ciki, banda ɓannar rana, ɓannar rana batta cikin doka. Ɓanna ta dare ita ce kaɗai wadda in aka je makiyaya suka yi maka ɓanna ta dare shine za a kawo ƙara a ƙwata maka haƙƙinka, amma ɓannar rana banda ita. Kenan ka gani shugaban ƙasa, wannan abu ya zamanto akwai son rai, kuma sannan akwai nuna ɓangaranci, akwai cin mutunci a ciki. Ɓanna ta rana ɓanna ce ta renin hankali, ɓanna ce ta renin wayo tsaka hili, tunda ido yana gani ƙiri-ƙiri ne aka je aka sa. Amma wannan sarki na wannan yanki, bayan Allah na manoma da suka kawo ƙara, wannan sarki taya musu shi babu ruwan shi, su tashi su tafi su bashi guri. Ɓannar rana banda ita, in ɓanna ce da daddare aka yi, mutum ya tattaro dabbobin a hankali ya kawo su gidan sarki, sannan kuma in ya so a koma a je a kirayo mutuna sai a yi mishi shari'a. Amma da rana idan ka shiga gonar mutum ka yi mishi ɓanna, ita wannan ba ɓanna ba ce, ya ci banza kawai. A cikin ƙasar Nijar, ƙasar da take da shugaba, kuma a ce ana samun irin wannan abin. A riƙa yin adalci shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum Muhammad. Da Allah muna roƙonka, muna haɗa ka da Allah da girman Allah, ka yi doka mai ƙarfi wadda ba a zalunci kowa ba. Wadda ba a zalunci kowa ba, manomi a bashi haƙƙin shi. In guri ne aka ware inda aka ce nan makiyaya ce, babu matsala.
A tabbata ba a zalunci kowa ba. In nan makiyaya ce, a tabbata makiyaya ce. In nan hanyar makiyaya ce, a tabbata hanyar makiyaya ce. In nan gonan manomi ne, to a tabbata gonan manomi ne. Kada a nuna bambamci, shugaban ƙasa. Ka ji tsoron Allah, shugaban ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Kai shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum Muhammad, al'ummar Nijar kiwo ne Allah ya baka, kuma Allah sai ya tambaye ka akan kiwon da Allah ya baka na al'ummar Nijar. Wallahi yau ɗan Nijar ya kwana da yunwa a lokacin mulkinka, sai Allah ya tambaye ka. Yau ɗan Nijar aka kashe shi a cikin mulkinka, sai Allah ya tambaye ka. Yau ɗan Nijar jinin shi ya zuba a ƙasa, sai Allah ya tambaye ka. Idan kai shugaban ƙasa ba za ka iya zagaya ba duk cikin ƙasa ka ga abin da yake kasancewa a cikin ƙasa, ka sa wakilanka. Wakilanka idan ba su kawo maka ƙara ba, ai akwai talakawa na yankin. Talakawa na yankin idan suka haɗu magana, ka sa kai da kanka idan har suka haɗu magana kuma wakilan nan da ka wakilta a wannan gurin ba su baka ba cikakken bayani, ya zamanto akwai bambamci tsakanin bayanan da su talakawa suka gaya maka da akwai bambamci tsakanin su da bayanan da kuma su wakilanka na gwamnati suka gaya maka. Ya kamata su wannan talaka na yankin nan, saboda ka yi adalci, ya kamata su wannan talaka na yankin nan ka zo ka kirayo su da su wannan talakawa wanda abu ya kasance da su da masu garuruwansu, hakimansu, ka kirayo su da sarakunansu, ku zo ku zauna da su, wata matsala ce ta faru kaza kaza kaza, ga kai ga su, a yi maganin abin. Kada ya kasance a cikin ƙasa su talakawa su ce ga abin da aka musu wanda yake ba daidai ba, su kuma wakilanka su huto su ce a'a ba haka nan ba ne, su kuma ga yadda aka yi, sai a zub da wannan magana ta talakawa, sai a ɗauki wannan magana ta magabata. Ka yi adalci shugaban ƙasarmu na Nijar. Sannan ina roƙon Allah, ina fata yadda na yi bidiyo na wani lokaci da aka yi konkur na sojawa a Zandar, aka yi son rai, aka yi cin hanci da rashawa. Wannan bidiyo da taimakon Allah ya isa gare ka shugaban ƙasa, ka saurare shi, kuma a dalilin wannan bidiyon har ka yi magana. A dalilin wannan bidiyon da muka yi na cin hanci da aka yi. Kuma a wannan lokaci na ba da lambata na wannan magana da ne bisa kan wannan janar in na soji. Sannan ina da lambar janar in soji kin, kuma na ce idan ƙarya ce nike yi ba gaskiya ba ce, ga lambata nan a kiraye ni. Amma ba a waiwaye ne ba, ba a ce ba komi, babu damuwa, alhamdulillah, tunda ka ji saƙon ya shiga kunnanka. Muna fatan a gyara shugaban ƙasa. A yi doka don Allah shugaban ƙasarmu na Nijar. Muna fatan bidiyon nan ya isa gare ka. A yi doka, a yi adalci ga 'yan Nijar. Rashin adalci yana jayowa abubuwa da yawa a cikin ƙasa. Kuma ka sani cewar al'ummar Nijar gabaki ɗayansu kiwo ne Allah ya baka. Don girman Allah muna haɗa ka da Allah shugaban ƙasa. A daina nuna bambamci tsakanin 'yan ƙasa 'yan Nijar. Mu al'ummar Nijar ba mu san ba irin wannan abin. Ba mu san ba bambamci, ba mu san ba ɓangaranci, ba mu san ƙabilanci ba. Ka ji tsoron Allah shugaban ƙasa. 'Yan Nijar 'yan Nijar ne. Da talaka da mai kuɗi da mai mulki dukansu 'yan Nijar ne. Ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. Ko wuya ko daɗi Nijar tamu ce, kuma Nijar har yau har gobe ko wuya ko daɗi muna santa. Kuma mu za mu mutu akan ƙasarmu bisa kan gaskiya. Ka ji tsoron Allah ka yi adalci shugaban ƙasarmu Bazoum Muhammad. Ka ji tsoron Allah ka yi adalci. Idan mutum magabaci ne yana cikin gwamnati, in yi abin da ba gaskiya ba a kama shi a hukunta shi, kada a leƙa matsayin shi ko kuma girman shi, ko kuma ka leƙa a ɓangaren ka ne yana tare da kai ko yana tare da jam'iyyarka. A'a, a leƙa Nijar Nijar, ɗan Nijar ɗan Nijar, dan Allah shugaban ƙasa.